Soyayya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Fagen Masoya. Sunana Mustapha Tifaris, mai gabatar da shirin Fagen Masoya a YouTube channels ɗinmu masu suna Madubi Hausa TV tare da Amsar Rayuwa Hausa TV. Hallau dai kuna nan dai a cikin shirin Fagen Masoya, wanda yake zuwa muku kai tsaye a duk ranakun Laraba zuwa Juma'a. Wanda a yau muna tare da labarai masu mahimmanci, labari mai ƙarfi akan soyayya.
Soyayya.
Kada ku manta, masu sauraron mu, idan ka kasance sabo ne kai a cikin wannan gida mai albarka, ka yi mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora labaranmu ko kuma fina-finanmu za ka samu labari kai tsaye zuwa wayar sauraronka.
Soyayya. Soyayya.
To, masu sauraron mu, kai tsaye za mu shiga gadan-gadan cikin abin da ya tara mu, ko kuma in ce cikin program ɗinmu na wannan rana. Soyayya ta ta fara ne sanadiyar 'yar uwata.
Mi zaman mu lafiya.
A lokacin da ƙawarta, ko kuma in ce aminiyarta, ta ziyarce ni gidanmu. Bayan ɗan lokaci kaɗan, ina ciki ina ta abubuwa, ina ta haɗa kayayyaki na, ina shiryawa a lokacin da zan fita.
Ciki na
Kwatsam ina fitowa sai na arba da zinariyar majarumar hadimar kuma kyakkyawar a cikin falo a zaune suna ta hira tare da ƙanwata. Sai dai na kalle ta, ko kuma in ce na ganta cikin wani hali mara daɗi. Ban san sanda na ci birki ba, na kalle ta cikin tsananin tausayi da kuma rashin jin daɗin yanayin da na kalle ta.
Soyayya.
Ita dai ta kasance kyakkyawa ce kuma ta daban ce a cikin mata. Ita ɗin sai an zagaye gari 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 sama da adadin gari a cikin kalma ba a samu irinta ba.
Fagen masoya.
Ita ɗin dai ba dai a magana. Na ga yanayin da ta shiga, sai na yi ƙoƙarin na shawo kanta domin na kawar da yanayin damuwar da take ciki a wannan lokaci. Amma a hakan bai samu ba.
Cikin tana shirya na samu sarauniya.
Sai dai na yi ƙoƙari cikin dabarun soyayya na shawo kanta, kai abin dai ba a magana.
Soyayya.
Da a ce masu sauraro kuna nan a sa'ilin da hakan ke faruwa, da kun kasa sarrafa kawunan kuma tsayar da zuciyoyinku wajen ƙin cewa komai a lokacin da hakan take faruwa. Shikenan dai, ban san yanayin da zan misaltawa mai sauraro ba yadda za ku fahimta, amma a yanzu ina son ku fahimce ni kuma ku saurare ni kuma ku duba kuma ku misalto cewa kuna tare da ni a lokacin da wannan al'amarin yake faruwa. Shin idan ke ce, shin idan kai ne, ta wani hanya za ka ɓullo wajen dawo da ita ko kuma dawo da shi cikin farin ciki a wannan lokaci? Kai mai sauraro, kun san Hausawa na cewa laifin daɗi ƙarewa. Matara a kashi na gaba domin jin yadda cikon labarin zai kasance. Laifin daɗi ƙarewa. Kash, a nan muka kawo muku ƙarshen shirin na wannan mako. Kadda ku manta, ni ne naku Mustapha T Paris mai Fagen Masoya, wanda yake kawo muku shiri mai ƙayatarwa mai suna Fagen Masoya. YouTube channels ɗinmu mai suna Madubi Hausa TV tare da Amsar Rayuwa TV. Kadda ku manta, ku ci gaba da yi mana subscribing da danna mana ƙararrawa yaushe domin samun labarai masu inganci.
Lafiya.
Kamin nan za mu amsa tambayoyi ko kuma mu amsa sakonnin da kuke turo mana daga ɗaya zuwa abin da ya sau. To, labarin farko, ko kuma in ce saƙon farko, ya fito daga Imam Muhammad, inda yake cewa, "Mustapha Tifares ne ma fatan alkhairi. A gaskiya na ji daɗin wannan labari na soyayya ta. Mu muna farin ciki da hakan, kuma muna maraba da dawowa wannan shiri na Fagen Masoya. Insha Allahu za mu ci gaba da bibiyar wannan tashoshi masu albarka domin samun cikakkun labarai da fina-finai da dai sauransu. Muna godiya, mu ne muku fatan alkhairi. Allah ya ɗaukaka wannan gidaje masu albarka." To, mun gode malam, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Fagen masoya.
Baya ta biyu ta fito ne daga Laila Muhammad, inda Laila take cewa gaskiya dole ne fushi da wannan gida na Fagen Masoya, ko kuma ce gidan da ake sarrafa zuciyoyin masoya, kuma akan iya sarrafa damuwarsu.
A ɓullo musu da hanyoyin da za su iya gyarawa. A gaskiya na jima ina tsimayi, ko kuma ce ina jiran lokacin da za a dawo wannan shiri mai albarka, amma sai yau. To shikenan dai, ban san dai dalili ba ko kuma akasi ko kuma uzurin da ya hana ci gaba da kawo wannan shiri a kowane lokaci. To ina yi muku fatan alkhairi, haɗi da kai jagoran wannan gida mai albarka, Mustapha T. Paris mai fagen masoya. Allah ya ɗaukaka ka kuma ya ɗaukaka wannan gida mai albarka. To na gode sosai, ina miki fatan alkhairi, amma ki haƙuri, za ki ji da yardar Allah, kuma za ki ji dalilin da yasa aka ɗan tafi hutu. To tambaya ta gaba ta fito ne daga Abdullahi Isa, ina Abdullahi Isa yake cewa inewa Kings of Love. To fa Abdullahi Isa, ina godiya sosai. Inewa Kings of Love fatan alkhairi, haɗi da miƙo saƙon ɗumbin gaisuwa zuwa ga zaƙaƙura kuma jaruma hadimar masoyata, wato Ihsan, wacce a kodayaushe ba ta da buri ta ga na kasance cikin farin ciki, ta sanya min, ta kore min damuwar da take damuna. A gaskiya ina godiya sosai, ina fatan saƙon gaisuwa ta zai isa gare ta. Sannan ina roƙo shugaban wannan gida mai albarka da a yi mana program da ni da Isa. Ina fatan za a taimaka mana. Sannan ina roƙon 'yan uwana, abokanina waɗanda suke sauraron wannan shiri mai albarka da su ci gaba da roƙa min wannan shugaba na wannan gida mai albarka da ya amince kuma ya yi mana wannan program ne da masoyata. Ina kuwa fata alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan gida mai albarka. To Abdullahi Isa, babu damuwa, insha Allah za mu duba yiwuwar hakan, kuma da zarar hakan ta faru kai za mu fara turawa kafin mu sandawa, ko kuma mu ce kafin mu sanarwa da masu sauraro insha Allah. Ina ma fata alkhairi, Allah ya jikan mahaifiya, kuma Allah ya ƙara wa manyan lafiya da sauran magabatan nan baki ɗaya, Allah ya fi musu. Wayanda suka rage mana, Allah ya raba mu su lafiya, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ba mu babban rabo mai albarka. Muna godiya sosai. To masu sauraron mu, ga kuma saƙo na ƙarshe, inda saƙo na ƙarshe ya fito daga Fadima, wacce ake kiranta da Ƙauna. Ta tura wannan saƙo ne kai tsaye zuwa ga shugaban wannan gida mai albarka, inda take cewa saƙon naka ne, kuma zuciyar taka ce, lokacin naka ne, komai ma naka ne, furucin naka ne, kalaman naka ne, kai har ma maganar taka ce, yaran naka ne, kai kaɗai ne za ka iya gane me nake nufi. Tun tuntuni nake son na sanar maka, tun ba yau ba, kuma tun ba ɗazu ba, kuma tun ba shekaran jiya ba, tun kafin program ɗin ya tabbata. Ina ma fatan alkhairi, da fatan saƙon ya isa zuwa inda nake so. To Malama Fatima, muna godiya sosai, ina godiya. Tun farkon karanta saƙon naki na fahimci me kike nufi, kuma insha Allah zan yi kamar yadda kika ci. Ina godiya, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara danƙon zumunci mai ƙarfin gaske. To masu sauraron mu, laifin daɗi karewa. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Fagen Masoya, wanda yake zuwa muku daga nan YouTube channel ɗinmu Madubi Hausa TV tare da Amsar Rayuwa TV, wanda ni Mustapha Tifaris mai fagen masoya nake kawo muku a kowace Laraba zuwa Juma'a.
Ta hana ka dare.
Har nake cewa masu sauraro, ku ci gaba da yi mana subscribing da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da kuma fina-finai da dai sauran dai programs da dama a wannan YouTube channel ɗin namu mai albarka. Wassalamu alaikum, ku
Na ba da lokaci mu tattauna, fagen masoya ciki zana nuna zaɓina.